Kun fara sauraron sashen Hausa na BBC. A kullum muna fara shirinmu da ƙarfe 6:30 akan mita 31 da 41 da kuma 49. Shirinmu na hantsi yana zuwa muku ne da ƙarfe 7:30 akan mita 19 da 31. Haka kuma za ku iya sauraron mu akan wayar salula ko a shafinmu na intanet a duk lokacin da kuke so a bbchausa.com.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Baba ke muku barka da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewa karon farko tun bayan hamɓar da gwamnatin Prime Minister Sheikh Hasina za a gudanar da zaɓe a Bangladesh. Shugaba Donald Trump ya ce ya jaddadawa Prime Minister Isra'ila cewa Amurka za ta ci gaba da tattaunawa da Iran domin ganin ko za a iya cimma yarjejeniya. A Najeriya, wasu al'ummar yankin arewa maso gabashin ƙasar sun bayyana damuwa game da wata jita-jita da ake yadawa cewa ana neman sauya mataimakin shugaban kasa a takarar zaɓen da za a gudanar a baɗi.
Jita-jitan nan abu ne wanda wa'anda suke son su bata ruwa ba ɗan su sha ba, suna son su ruda mutane kuma su nuna wa duniya gazawansa. To shi yasa mu muke ganin wa'anda suke yayata jita-jitan nan su daina, kar su kawo rudani a tafiyan gwamnati.
Har ila yau a Najeriya, yayin da aka yi hasashen cewa za a samu saukar ruwan sama da wuri a wasu jihohin ƙasar, masana harkar noma sun gargaɗi manoma da kada su yi saurin shuka bayan saukar wannan ruwa.
Sashe da su masu lura da yanayi suka yi na za a sami ruwa da wuri-wuri, yawanci idan irin wannan abubuwan sun faru, to wannan ruwan ba ruwa ne da za a yi dogaro da shi, manoma su yi dogaro da shi wajen yin shuka da hanzari ba. Ya kamata su dan ja lokaci su gani.
To akwai wasu rahotanni bayan waɗannan duka cikin shirin, amma kafin mu shiga ciki sai na soma da labaran duniya. Wasu sabbin alkalma da aka fitar sun nuna cewa an samu raguwa a yawancin gurɓatacciyar iskar carbon dioxide da China ta fitar a 2025. Masu fafutuka dai sun ce wannan ci gaba ne, kasancewar China ce ta fi fitar da gurɓatacciyar iskar da ke ɗumama yanayi. Kuma yanzu China na ci gaba da bunƙasa sabbin hanyoyin makamashi marar gurɓata muhalli. Sai dai sun ce har yanzu da sauran aiki idan har ana son rage karuwar yanayin zafi da maki 1.5 na Celsius. An yi dogayen layuka a wajen rumfunan zaɓe a Bangladesh inda za a yi zaɓe a karon farko tun bayan hamɓarar da gwamnatin Prime Minister Sheikh Hasina a 2024. Shugaban riƙon ƙwaryar ƙasar Muhammad Yunus ya ce zaɓen da za a yi zai kawo ƙarshen tashin hankalin da aka shiga a ƙasar da kuma buɗe wani sabon babin siyasa. Fiye da mutum 2,000 ne da yake neman kujera a majalisar dokokin ƙasar, ko da ke babu wani daga jam'iyyar Sheikh Hasina saboda an haramta wa jam'iyyar shiga kowane zaɓe. Yawancin 'yan takarar sun fito ne daga jam'iyyar Bangladesh na Nationalist Party da kuma Jama'atul Islami.
Both of these parties have had a very difficult.
Wakilar BBC ta ce dukkanin jam'iyyun nan sun fuskanci yanayi mara daɗi a lokacin mulkin Sheikh Hasina. Hukumar zaɓen ƙasar ta ce an girke jami'an tsaron 'yan sanda da sojoji kusan miliyan 1 domin sanya idanu a zaɓen da kuma tabbatar da an yi komai cikin kwanciyar hankali. Rundunar 'yan sandan Canada ta ce mutumin da ya harbi mutum takwas da suka mutu a yankin British Columbia na da taɓin hankali. Matashi mai kimanin shekaru 18 sai da ya harbi mahaifiyarsa da ɗan uwansa da suke uwa ɗaya kafin ya kashe mutum biyar da kuma wani malami a wata makaranta da ke yankin. Daga bisani kuma matashin ya harbe kansa.
Canada's Prime Minister Mark Carney said the country was mourning.
Wakilar BBC ta ce Prime Minister Canada Mark Carney ya ce al'ummar ƙasarsa na cikin alhini, inda kuma ya bayar da umarnin a ƙasa ƙasa da tutar ƙasar. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an Ukraine sun ce Rasha ta kai hare-hare cikin dare da jirage marasa matuƙa kan Kiev da kuma wasu biranen ƙasar. An bayar da rahotannin lalacewar abubuwa a lardunan Kiev, ciki har da gidajen jama'a. A Odessa da kuma Dnipro, mahukunta sun ce ababen more rayuwa duk sun lalace da kuma gidaje. Gwamnan yankin Volgograd a Rasha ya ce hare-haren jirage marasa matukan da Ukraine ta kai ita ma sun haddasa gobara a wani wajen ajiye kayayyakin yaƙi, abin da kuma ya tursasa kwashe mutanen da ke zaune a ƙauyukan da ke kewayen wajen. Rundunar sojin ruwan Mexico ta ce ta kaddamar da wani farmakin haɗin gwiwa tare da masu tsaron tekun Amurka akan masu safarar miyagun ƙwayoyi a tekun Pacific. Rundunar ta ce sun ƙwace kullin hudar Iblis 188 a yayin farmakin. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta yi tsami tun bayan da Amurka ta ce Gwamnatin Mexico ba ta yin abin da ya dace wajen magance masu safarar ƙwayoyi akan iyakokinta. Amurka dai na kai hare-hare kan jiragen ruwan da take zargi ana safarar ƙwayoyi da su a tekun Pacific da kuma na yankin Caribbean. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Shugaba Donald Trump ya ce ya jaddada wa Prime Minister Isra'ila cewa Amurka za ta ci gaba da tattaunawa da Iran domin ganin ko za a iya cimma yarjejeniya. Shugaban ya fitar da sanarwar ne bayan kammala tattaunawa da Benjamin Netanyahu a fadar White House. Ga dai fasar rahoton Tom Bateman.
Shugabannin biyu sun yi tattaunawar ta tsawon sa'a 3 a wani yanayi da ba a saba gani ba, musamman yadda Netanyahu ya isa fadar White House, kuma Mr. Trump bai yi taron manema labarai da shi ba. Shugaban na Amurka ya ce babu wani muhimmin abu da suka tattauna illa jaddadawar da ya yi cewa Amurka za ta ci gaba da tattaunawa da Iran. Ya ce za su ga idan har za a iya cimma yarjejeniya. Sannan ya sake barazanar ɗaukar matakin soji idan sasancin ya gagara. Netanyahu na matsin lamba ga Mr. Trump cewa duk wata yarjejeniya kada ta wuce tilastawa Iran takaita ayyukanta na mallakar makaman ƙare dangi da kuma janye goyon bayanta ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Kuma ya ce idan har Tehran ta ƙi bayar da haɗin kai, yana son Trump ya ɗauki mataki. Iran dai ta ce batun makamai masu linzami baya cikin tattaunawar, inda ta ce ba za ta amince da abin da ta kira buƙatar wuce gona da iri ba yayin da take fuskantar barazana.
A gaida Awwal Ahmad Janyau da fasarautar Tom Bateman. Wata ƙungiya mai zaman kanta ta magoya bayan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Sanata Kashim Shettima ta bayyana damuwa game da wata jita-jita da ta ce ana ta yadawa cewa ana neman sauya mataimakin shugaban kasa a takarar da zaɓen da za a gudanar a baɗi. Ƙungiyar, wadda ta yi watsi da wannan jita-jita, ta ce bata ga dalilin da zai sa wasu su kunna wutar wannan batu da ka iya kawo cikas ga samun nasarar jam'iyyar APC a zaɓen na gaba ba. Abubakar Muhammad Talban, sarkin bare barin Abuja kuma jigo a ƙungiyar magoya bayan mataimakin shugaban Najeriya, ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani.
Damuwarmu ita ce jita-jitan da muke ji wanda ba ta da kan gado, wasu wanda suke son su ba ta tafiya suke yayatawa, hatta mutane gani suke kamun da gaske cewa wai za canza mataimakin shugaban kasa da wani a zaɓe mai zuwa.
To ya kuke kallon wannan jita-jita?
To jita-jitan nan mu muna kallon sa abu ne wanda wa'anda suke son su bata ruwa ba ɗan su sha ba, suna son su ruda mutane kuma su nuna wa duniya gazawansa, wanda kuma hakan tunda aka fara dimokuraɗiyya a Najeriya a 1999, Obasanjo da ya zo da Atiku suka yi shekara 8 ba a canza shi ba, kuma ba ya da jita-jitan za a canza shi ba. Haka kuma marigayi Yar'Adua shi ma da Goodluck mutuwa ce ta raba su. Goodluck ya zo ya karasa mulkinsa da Namadi Sambo. Bayan Goodluck, Janar Muhammadu Buhari mai rasuwa, shi ma da Osinbajo shekara 8 suka yi suka gama lami lafiya. To shi ya sa mu muke ganin wanda suke yayata jita-jitan nan su daina, kar su kawo rudani a tafiyan gwamnati. Tunda bawan Allah nan ba gazawa ya yi ba, ya yi iya kokarinsa, ya yi ma fati aiki, ya yi ma Najeriya aiki, kuma yana kan yi.
To amma me yasa kuke ganin bai kamata ma a saurari wannan jita-jita ko kuma a yi tunanin sauya shi mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashin Shatima a tafiya ta gaba ba?
Abin da muke so mu ga mutane su gane shine shi mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima nan mutum ne mai biyayya. Ba taba samun sun samu saɓani da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ba. Yana yi wa shugabansa biyayya kuma suna zaune lafiya. Duk abin da ya fito daga bakin shugaban kasa sai dai yabonsa yake. Shi kuma tafiyan shugabanci biyayya ake so, ba taba jin kansu ba.
To amma masu yada wannan jita-jita suna nuni ne da cewar lokaci yayi da za a sauya wannan zubi na musulun musulun, wato shugaban ƙasa musulmi, mataimakin shugaban ƙasa musulmi, a samu gauraye da mataimakin shugaban ƙasa Kirista. Ya kuke kallon wannan batu?
Yanda muke kallo wannan batun, su masu yada jita-jitan wai musulun musulun ne.
Matsalansu ba wannan ba ne, in kuma wannan ne za a duba, ai da musulman da kiristocin ba taba nuna bambanci ba. Idan ma aka lura a gwamnatin ma, su kiristoci suna da manya-manyan makamai wa'anda aka ba su suna jagoranta. Kusan maka ce ma su sun fi mu mamoriyan abin. Kuma lokaci alkali ne. Za a zo wani lokaci a ga a Najeriya kiristan kiristan ma duk su ruda mutane ne suke kawo maganan addini, amma a matsayinsu na musulun musulun ba taba zaluntan kirista ko guda ɗaya ba. Mutane ne masu adalci, mutane ne masu hidimtawa kasa, suna ta iya kokorinsu ɓangaren addini, ba taba cutar da kirista ko da guda ɗaya ba. Ayyukansu yana bi ta kan kowa, da musulmin da kiristan.
Amma waɗannan bayanai da kake yi sai a ga kamar
Masu sauraro
da wannan gangami.
Ba wani wanda ya ɗauki nauyinmu.
Abubakar Muhammad Talban, sarkin bare-baren Abuja kuma jigo a ƙungiyar magoya bayan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da mataimakin sa Sanata Kashim Shettima. To hukumar kula da yanayi ta Najeriya wato NiMet ta yi hasashen cewa za a samu saukar ruwan sama a da wuri a wasu jihohin Kano, wato a jihohin Kano da Neja da Rivers da sauran wasu jihohi 12 na ƙasar. Sai dai masana harkar noma sun yi gargaɗin manoma da kada su yi saurin shuka bayan saukar wannan ruwa, saboda ba zai yi ƙarfin da za a iya dogara da shi ba. Masanan sun danganta irin wannan saurin wuri saukar wuri ta damuna da sauyin yanayi da ake fuskanta a duniya baki ɗaya, al'amarin da ke buƙatar manoma su rungumi sababbin dabarun harkokin noma. To akan haka ne kuma Abdu Halilu ya nemi ƙarin bayani daga bakin Farfesa Shehu Alhaji Musa da sashen nazarin ayyukan gona a Jami'ar Bayero da ke Kano.
Ka san abubuwan da ake ta kira na maganar ɗumamar yanayin nan ya kawo canje-canjen abubuwa da yawa. Wani lokaci sai ka ga ruwan zai fara da wuri, wani lokaci ba zai fara da wuri ba, wani lokaci zai ɗauke da wuri, wani lokaci ba zai ɗauke da wuri ba. Babban makasudin abin da ke jawo wannan abubuwa dai magana ta ake na canjin yanayi da ɗumamar yanayi su ne muhimman abubuwa da suke kawo waɗannan abubuwa ɗin. Magana kuma hasashe da su masu lura da yanayi suka yi na za a sami ruwa da wuri-wuri, abin da za a dai ba da shawara ita ce yawanci idan irin wannan abubuwan sun faru, to wannan ruwan ba ruwa ne da za a yi dogaro da shi, manoma su yi dogaro da shi wajen yin shuka da hanzari ba. Ya kamata su dan ja lokaci su gani. Yawanci ba zai zama shi ne yake tabbatar da sauka da kuma nunar damuna ba. To akwai buƙatar dai su manoma su bi a sannu, sannan kuma su kansu masu hasashen yanayin nan ya zama an sake faɗakar da su manoma, sannan kuma mutane irinmu da suke sashi nazarin ayyukan gona su ma su tashi su ba manoma shawarwarin da suka dace. Sannan kuma akwai buƙatar su manoma su nemi irirrika waɗanda suka dace da yanayi da muke ciki na wannan ɗumamar yanayi ɗin.
Kamar wani irin dubaru ne da hikimomi ya kamata a ce an yi amfani da su a wannan lokaci?
To na farko dai kaga akwai amfani da iri wanda ya dace da yanayi ɗin. Na biyu akwai maganar shi kansa yanayin da za a yi noma, akwai dabarbaru da ake kawa ya danganta da inda mutane suke. Akwai yanda za ka juya gonakinka, akwai yanda za kuma ka guje wa hanyar ruwa, musamman idan ruwan ya sauka mai ƙarfi da yawa da yawa haka. Yanzu akwai dabarbaru da ake ta amfani da su sababbi wanda wannan yanayin yana canjawa, to kuma to ƙwararru su kuma suna fito da dabarbaru da zai taimaka manoma. Dabarbarun ba za su zama cewa wato gaba ɗayansu kowanne ka faɗa zai aiki a ko'ina ba. Ya danganta da wuri-wuri da yanayi-yanayi, to shi sa watakila a ce lalle ga dabarbarun gaba ɗayansu kamar zai ɗan ba da rashin dacewa, saboda wani zai iya ganin an ce kaza to ko ina ma yanayin iri kaza zai dace da shi.
Ta yaya shi wannan sauyi ko kuma canji zai shafi harkar noma?
Tabbataccen magana ai wannan canji ya ma shafi ayyukan noma ba ma tun yanzu yanzu ba. Illa dai iyaka abubuwan suna daɗa kamari. Yanzu misali abu ne da zaka shuka watakila ya kwana 70, sai kuma ka je ka shuka wanda zai kwana 120. To kaga watakila ba za ka samu biyan buƙatar ka yanda ya kamata ba. Manoma suna iya yin asarar iri a wannan yanayin. Manoma suna iya asarar shukar da suka yi a irin wannan yanayin. Fari yana iya shigowa ciki wanda shi ma kansa in ya yawa matsala ne. Sannan shi kansa a wasu wuraren idan ruwan ya zo da yawa kaga shi ma zai iya zama matsala, kamar abin da ake cewa wato flooding, ya zo ya ma wanke shuka gaba ɗaya. A shekarun baya mun san shekarun da ruwa ya zo ya malale gonaki na shinkafa a jihar Kebbi da sauran wurare, kuma kusan kowace shekara ko bara ma an samu wurare inda ruwan nan ya zo ya mamaye. So babu shakka ita Wannan canjin yanayi yana tare da ƙalubale mai yawa na wadata ƙasa da abinci da kuma tattalin arzikin ayyukan manoma. Shi sa dole sai sun rungumi da barbaru na zamani wanda zai taimaka musu, ya kuma taimaka ƙasa, ya kuma taimaka al'umma baki ɗaya don mu samu cewa akalla wannan duniyar tamu za mu iya wadatar da ita da abincin da ya kamata.
Farfesa Shehu Alhaji Musa na sashen nazarin ayyukan gona a Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya kenan. To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Samu ƙarin labarai daga BBC duk a wuri ɗaya. Wato bbc.com/hausa. Aikin jaridar da baya shayin tambayoyi masu tsauri, batutuwan da ke tashe, da rahotannin bidiyo masu zurfafa fahimta da ƙara ilimi. Duniyar labaran gaskiya duka adireshin intanet ɗaya. Ziyarci bbc.com/hausa.
To madalla, yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 14 a Najeriya da Nijar, haka lokacin yake a Kamaru da Chadi. Aisha Shariff ke gabatar muku da shirin Hantsi daga nan sashen Hausa na BBC.